La ilaha illallah tana da girma, kuma ga sirrinta yadda za ka roƙi Allah da ita. Idan mutum yana aikata wani aiki na saɓan Allah, yana son Allah ya raba shi da wannan abin cikin sauƙi, to ga sirrin la ilaha illallah. Da ƙarfe 12 na rana za ka yi alwala, sai ka zauna, sai ka biya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 1000. In dai kana yin wannan la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 1000 da 12 na rana, Allah zai raba ka da wannan abin, albarkacin da Allah yi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sirri na biyu, wanda yake neman Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa masa, yake son Allah ya yalwata masa, kuma yake son Allah ya buɗe mashi dukkanin harkokinsa, shi ma sirrin da zai ɗauka, zai ɗauki sirrin sunan Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi kuma za ka riƙa biya wannan kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 1000, amma bayan sallar subahi. In dai kana yin wannan la ilaha illallah ƙafa 1000 bayan sallar subahi, Allah zai buɗa maka, Allah zai yalwata maka, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirrin yana da girma, yana da daraja, yana da martaba. Duk wanda ya ji, a yi shiyarin zuwa ga masoya manzan Allah dan Annabi Muhammadu.